Wanda ya kira ni ya ce, "Malam, ka faɗi wata addu'a, ni dai na ganta aikace, ko kowa ma ba amshi tasa ba, ni an amshi tawa." Yace, "Wallahi da na shiga damuwa na dinga la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim." Ce, "Wallahi malam, sai da na ga Allah ya mun wannan abu." Yace sai na taba gaya wa abokina, shi kuma abokin nawa shi ma abin ya faru a kansa, shi kuma matarsa ce aka je asibiti, wato ana buƙatar kuɗi, za ta haihu, aka ce sai an yi operation, sai an yi operation, shi ko bayi da kuɗin. Ya ce da aka yi asuba kawai sai zamansa a masallaci, sai da ya kafa 1000 ya koma gida ya ji to ya za, yana zuwa sai ganta da hannu da yaro a hannu, hatta haihu an yanke cibiya an bata tana bashi nono. Ya kalle ta, ta kalle shi, ba ta ce ba duk lafiya komai kamar sulum ko yaro ya fito, ko aka yanke cibiya ba wani operation, ba zubar da jini, ba wani matsala. Ai ya faɗi ya sujjada ai kawai. Eh, rabbul alamin, Allah namu. Shi yasa Ibn Taymiyya yake cewa wa mimma zadani sharafan wa izzan wa kittu bi akhmasi ata'u sarayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace wa mimma zadani sharafan wa tihan, ya ce yana ce abin da ya ƙara min jin girma da kuma jin isa, ba takama ce ta girman kai ba, takama ce ta na isa. To waye isar da ni? Da aka ce min Abdullahi kuma Muhammadun Rasulullahi Rasuluka. Yace dukhuli tahta abdika qaulika ya ibadi, da ka sa ni ƙarƙashin yaku bayina, to ina jin daɗi a kalle yana ce min bawan Allah, sannan kuma ina jin daɗi da ka aiko manzan Allah na zama ina cikin jama'arsa. Ba wani ice ƙarshen daɗi ka zama bawan Allah kuma a cikin al'umman manzan Allah. Aka more.